25 daidai da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, muna watan Rajab shi ma 26. Ka gani a jiya kuma kuke ta jin sanarwa lokaci zuwa lokaci
Suna ba da minti 20 na gaisuwa.
a kafafen yada labarai, kuna ji ana ta sanarwar manyan bakinmu da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana a wannan ƙasa mai albarka, musamman a wannan gari na Yamai. To muna tare da su a wannan kafa mai albarka, muna tare da Maulana Khalifa Sheikh Abubakar Madatai daga Kano da kuma Maulana Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi. To insha Allah yanzu dai za ku je, Hausawa suke cewa waƙa bakin mai ita ta daɗi. Kamar yadda aka sani dai, wannan lokaci mun zo ne da su za mu tattauna, amma za mu so mu ji tarihin kowanne daga cikinsu a taƙaice kamin mu shiga magana akan insha Allahu abin da ya tara mu wannan wuri mai albarka da ke kun san su da mai yawon su na ziyada ne, kamar duk inda suka je suna ƙarar da al'ummar musulmi ne, musamman magana akan zaman lahiya, magana akan musulunci, magana akan sufanci da abin da ya kama da haka. Don Allah ya so za mu fara da Khalifa insha Allahu mu ji takaitaccen tarihin shi. Akar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, wato 'yan uwa na wannan ƙasa mai albarka, wannan gari mai albarka na Yamai, da kuma jagororin wannan gidan rediyo nasu mai albarka da sauran masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka, wato kamar tattaunawar da aka ce za a yi yanzu, tunda abin ne wanda yake ya shafi musulunci, dama abin da ya kawo mun zo ne wannan gari mai albarka don Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma me ma'anar maulidi? A faɗi labarin manzon Allah da tarihinsa don a ƙara soyayya kuma a ƙara ƙanƙami addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To a kusan idan an ce za a yi magana kan tarihi ko labarin rayuwar wani, to sai ka ji abin kamar ya ɗan saba ƙa'ida. To amma dai kamar yadda aka yi umarni cewa a faɗi tarihi, to in an nemi tarihin ɗan adam a kowane lokaci, to a wannan fil ɗin ake buƙatar tarihinsa, ba tarihinsa na wani abu ba daban.
Gaskiya.
To alhamdulillahi, ni sunana Abubakar bin Muhammad Sani bin Ahmad, wanda shi Ahmad ɗin ake wa laƙabi da Mai Ashfa.
Na'am.
Kuma ni an haife ni a cikin birnin Kano a Najeriya. Sannan kuma alhamdulillahi mun dama da gidan makaranta ne, so an yi karatuttuka kuma an kai mu, dama haka ƙa'idar mu, ƙa'idar garin mu take. So idan ka taso a gidan makaranta kuma bayan karatun da kai a nan kuma za a kai gurin malamai kai karatu.
Na'am.
To alhamdulillahi an ka kai mu gurare mun nemi albarka, ba za a ce wai mun yi karatu ba, a an dai je neman albarka kamar yadda wato al'amura suke. Muna kuma fatan Allah ya ba mu wannan albarka ta zamanto tana tare da mu har zuwa ranar ƙaura daga wannan doron duniya.
Gaskiya. Amin. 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 Amin.
To saboda haka bayan nan an yi karatuka guri-guri, an ɗan taɓa daidai gwargwado. To kusan karatuka kamar yadda muka sani kala biyu ne.
Na'am.
Akwai karatu na Muhammadiyya, akwai kuma karatu na Nizamiya. To duka alhamdulillah an ɗan taɓa kaɗan kowane ɓangare. An ɗan taɓa tun daga abin da ya shafi karatun zaure, makarantar dare, islamiyya, makarantar allo. So wannan duka an ɗan tattaɓa abin da ya samu.
Na'am.
Sannan kuma haka nan ita ma nizamiya ɗin an ɗauko tun daga firamare, sakandare, jiniya, siniya har zuwa jami'a.
Na'am.
So ita ma an yi digiri na farko, na biyu har na uku, shi ma gashi ana cikinsa yanzu.
Allah akbar.
So alhamdulillahi wannan dai a taƙaice Ba sai an tsawaita ba, kusan shine halin da ake cikinsa na karatu.
Na'am.
To kuma muna fatan dama wannan shine abin da magabatan mu suke faɗa kullum, mutum ya zamanto wato yana izdiyadi, ina neman ƙari, dan babu duk magabatan mu da muka taso mun same su suna karatu, suna karantarwa.
Na'am. Gaskiya.
Ya so haka ba wanda za a ce wai yau ka koshi da karatu kawai kai sai bayarwa ko wani abu. A kullum neman ilimi ake yi. Haka muka taso muka ga mahaifanmu tun suna iya tafiya su hau abin hawa su je da kansu, har ya zama sai dai a tuka su a kai su, amma dai ba su bar karatun nan ba har sai da wato aka ce jiki ya rasa yadda zai yi fita.
Allahu akbar.
To sannan sai aka haƙura kuma da abin da ake da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan shine wato abin da ya zamanto a jan hankali a kansa. Kuma wannan zamanto kuma a kowane lokaci kakka ɗauka sai a karatu na addini kaɗai, har karatun zamanin shi ma kar a yi wofantar da shi.
Gaskiya.
Yawa, domin wannan shine kullum sakafar da su magabatan mu suka koyar da mu, da kuma irin abin da za mu ga musamman Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, ya ja hankalin al'umma cikinsa, wato musamman kan wato dan wani abu da na ji a wajen maulidi, irin abin da wasu suke cewa irin faslud dini an daula, a ware addini daban sannan kuma yan duniya daban. A'a, hada ake biyun baki ɗaya.
Gaskiya ne.
So an hada biyun baki ɗaya sai ga abubuwa sun tafi ba tare da an samu kaskanci ko wani abu ba. To saboda haka wannan shine babban kira, kuma shine dai abin da nake ganin zan dan tattauna, zan tsaya iya nan kan abin da ya shafi harkar bayanin tarihi da aka yi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Akan makalla, ɓangaren ta'alifat, kamar na san akwai wasu littattafai wanda suka shigo mu a nan, duk da kamin su shigo mun ji labarin su.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya.
To wasu Allah ya sa sun shigo mu a nan, irin su Raqaul Aswab da kuma su Awasim da kuma su Fiqhul Malikiya da dai sauransu.
Gaskiya ne.
Ba mu san ko ya aka yi wannan yasa aka buga su wannan littattafan ba.
Eh, to ai ka san shi rubutu da ma yana da abin da mu muka samu a wajen magabata shine bayan koyarwa ta kullum, to kuma sai a zo a yi wani abu wanda shi wannan abin zai zama ya tabbata. Ma'ana ko da bayan baka nan ka rasu, to akwai wasu abubuwa da za a ga asari kenan na cewa eh, wannan an sami wasu al'amura kuma an yi amfani da dama a lokacin da dama ta samu. To alhamdulillah akwai 'yan rubutuka da aka ɗan rubuta, ba iya waɗannan da aka faɗa ɗin ba.
Na'am.
So amma su waɗannan ba su samu damar ba a ɗabba'a su ba, ba a shiga da su wajen ɗabi ba, wanda kuma muna fata nan gaba insha Allah akwai shirye-shirye da ake yi.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
So akwai littafi na Khasa'isul Mustafa sallallahu alaihi wasallam da aka fara rubuta, wanda shine kusan littafi na farko.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan akwai irin su An-Naqidul Bani fi Radd ala Sifat Salatul Albani.
Na'am.
So wannan shi ma ga ba buga shi ba, amma shi ma an rubuta shi.
Na'am. Masha Allah.
Sannan akwai irin su Ijtima'ul Junud al-Islamiyya, yawa, fi Raddi ala Shubahil Wahabiyya. So shi ma wannan kaga littafi ne wanda an rubuta shi, amma shi ma ba a kai ga ɗabba'awa ba.
Na'am. Ba a ɗabba shi.
Sannan akwai irin su da Abu Salaf fi Tabarruki bi Quburi wa Asari Man Salaf.
Na'am.
So shi ma kaga littafi ne wanda shi ma an rubuta shi, amma ba a kai ga ɗabba'awa ba.
Ba a ɗabba ba.
So akwai su dai da ga su nan dai wasu haka wanda ba a abin nan ɗinsu ba, da irin su.
Na'am.
So akwai littafi ma da aka yi na musamman kan abin da ya shafi waƙa, yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Aka kawo shi, wato shi Madhun Nabawi bainal mutaqaddimin wal mu'asirin.
Na'am.
Can baya akwai magabata irin su Hassan bin Sabit da sauran sahabban manzon Allah da suka yi manzon Allah, da ma bayan su, bayan sahabban, tun daga zamanin nan har zuwa zamanin irin karni na shida, irin su zamanin su Busiri, kaga sun yi manzon Allah, har zuwa irin su Shehu Usman Nabahani, har zuwa kan Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare, da sauran malamai, duka sun yi yabo na manzon Allah.
Na'am.
To irin tsarkin wannan lokacin da irin yadda suka dinga lafuzan su masu kyau a haƙƙin manzon Allah, da kuma irin abubuwan da muke ganin su a yau.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yanzu.
To wannan yasa aka yi rubutu don a bambance tsakani, a kawo wasu al'amura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So wannan kaga shi ma an yi rubutu. Sannan mun yi rubutu akan abin da ya shafi wato ɗaya daga cikin manyan malamai na wato Ash'ariyya, Sheikh Dahir Fairamma, da irin musahamar da i akan abin da ya shafi aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ake mata laƙabi da al-Ash'ariyya.
Na'am. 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 Na'am.
So kaga wannan shi ma an yi rubutu wanda yake mustaqilli, wanda akalla zai kai wajen shafi 120 akan wannan issue ɗin. To shi ma kaga har yanzu shi ma ba a buga shi ba. So akwai su, amma waɗannan su da suka fito wani ba'isi ya sa yau za a dole a lokacin ana da buƙatar ya zama an buga su, an bayyana su, an shigar da su cikin al'umma.
Na'am. Ana da buƙatar su fito, gaskiya ne.
So wannan su ne irin ɗan takaitattun abubuwan da aka rubuta da kuma wasu haka. Muna fatan kuma Allah ya buɗe a cikin rayuwar, So akwai abubuwan da muke ta yunkurin zamanto wasu an fara ba a gama ba a ƙarasa su, wasu kuma an ƙarasa ɗin a buga su.
Mm. Mhm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to insha Allah wannan shine gurguje insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Kamar akram kallah, wannan littafi na raqa'u ɗin nan.
Na'am, na'am.
Raqa'u kamar me yake nufi? Raqa'ul athwab.
Wato shi raqawul athwab, shi raqa'u masdari ne na wato an ce raqa'u ma'ana ana nufin ɗinki.
Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, ko kuma ɗaure, wato ɗaurawa, ce kamar abu ya karye za a ɗaure shi, ko a ya yage za a ɗinke shi.
Mhm. Za a ɗinke shi, na'am.
Yau to al'aswab kuma jam'i ne na thawb, sau kaga tufafi kenan, tufafi ne iyagi.
Na'am. Mm.
Wato wannan wata isti'ara aka yi, yawwa, tasrihiyya ta cewar ga wani abu da ya faru.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kazan shi in kana neman gwaninta a cikin larabci, to sai kuma fannin balaga.
Mm. Na'am.
To shi a fannin balaga ɗin nan akwai abubuwan da za ka ga wasu abubuwan ma'anawi ne, to amma sai a mai da su hissi.
Mm. Mm.
Kai a ma'ana ce su, amma sai a mai da su a zahiri gashi.
Mm.
Me ya faru? A wani dan uwa ne daga cikin yan uwa wanda ana ganin sufi ne shi daga cikin sufaye, sai aka samu matsala, ya wato ya yi fitar kafa, ya har yanzu yana da wasu sufancin, amma kuma ya yi wasu al'amura wanda ba yadda za a yi sufaye su yarda da wannan abin.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Suka saɓa ma, gaskiya ne.
Yawa, domin duk sufi ai za ka ga ba a taɓa samun saɓani a ce ga wani sufi baya ganin kima manzon Allah ko baya ganin darajar manzon Allah ba, ko kuma yana faɗan maganganu a haƙƙin annabi.
Mm. Mm. Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to ba ma haƙƙin annabi ba, haƙƙin sahabbai.
Mm.
Wannan ya ma girma abin waliyan Allah kafin a zo makan sahabbai, ba a samun sufi ya taɓa wannan janabin.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To sai aka ce yau ga wani ya bayyana yana da wasu sufancin, amma kuma yana irin wayannan abubuwa.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Kaga babu shakka tufafi ya yage, yanzu ya rige mana mu ɗinke shi.
Mm. Mm. Ɗinki, gaskiya ne.
To shine muka zo muka yi raƙaul aswab, mu ɗinke wa'annan tufafin da suka zama sun yayyage.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda tun da a wasu sufancin yau da a ce daga wani ɓangare can yake sai yake yi, to wata aƙida ya fita da ita daban. Amma har yanzu a wannan lokacin bai gushe ba yana da cewa shi masufi ne, kuma akan tafarkin sufanci yake yin wayannan abubuwan.
Mm. Mm. Mm.
Ya ɗauko sahabiwa ne ya faɗa, ya ɗauko kaza ya faɗa, har ta kai shi har zuwa kan janabin shugaba.
Mm. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam.
So wannan kaga sai zaman ta dole sai an yi aiki na musamman kan wannan abun.
Gaskiya ne.
Yawa, musamman kuma mu tunda a mu a garin mu abin ya faru, yawa a gaban mu mun san waye mai abun, kuma mun abu misali mun zauna da shi, mun yi wasu abubuwa tare.
A gaban idonku. Mm, gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mhm. Mm.
So kaga dole a fito da bara'a. Kuma wannan ba yau ne faru ba, dan da yawa wasu mutane suka ga suna ta mamaki, ya kuna tare da mutum da yaushe za a zo kuma da za a zo a yi kaza, kuma har ma mun gani a wani littafin ka kayi rubutu ka yabe shi, to kuma ya za a yi kuma yau ka wayi gari yau kuma kai ne mai rubuta littafi na raddi a kansa?
Mhm. Mm. Mhm. Gaskiya ne, ana tare haka aka sani. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Raddi akan shi, gaskiya ne.
To masu irin wannan sai ga kamar ba su faɗaɗa bincike ba.
Mm.
A tarihin musulunci akwai mutane da yawa wanda irin wannan abin ya faru, abokai ne su na yankan shakku, amma wani abu sai faru sai ya raba su, sai suka ta rubuce rubuce a junansu.
Allah. Mm. Na'am. Mm.
Misali Ibn Abdulbar Annamiri, wato ɗaya daga cikin manyan malamai da ya rasu a shekara ta 463 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Malami ne wanda ya rubuta al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab, ya rubuta irin su at-Tamhid sharhin Muwatta Malik, ya rubuta irin su al-Istizkar wajen juz'i 50 yayi sharhin Muwatta Malik.
Mm. Allahu akbar.
Eh, to yayi rubuce rubuce da yawan gaske. To akwai abokinsa Ibn Hazm al-Andalusi, wanda shi kuma 456 ya rasu.
Mm. Mm. Na'am.
To wayannan malamai abokai ne sosai, amma lokacin da aka sami matsala ya ga yayi masa wa'azi, yayi masa wa'azi, yayi masa wa'azi, abu ya gagara, to sai ya rabu da shi. Idan mutum ya sanya ga kissar rabuwa da shi da yadda suka yi, idan ya duba cikin Istizkar ƙarƙashin hadisin da Annabi sun ke cewa man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza dhakarha, a nan wajen ya kawo bayanai masu gamsarwa shi Ibn Abdul Barr, sannan ya kawo qadiyyar da ta faru tsakaninsa da shi, har ya ce yayi masa wa'azi, yayi masa wa'azi, bai wa'azantu ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Tsakanin shi da shi. Mm. Mm.
Ƙarshe ke cewa to muna roƙon Allah ya yaye masa abin da ya jarrabe shi da shi.
Allahu akbar. Na'am.
So kaga irin wayannan abubuwan suna nan da yawa.
Mm.
Sannan tsakanin Abu Hayyana al-Andalusi da kuma Ibn Taymiyyah, wayannan abokan juna ne sosai.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Amma lokacin da abubuwa suka zo suka faɗa da aka yi ta rikici, ana samun matsala, musamman kan naƙadin da Ibn Taymiyyah ya yi wa wato shi jagoran nahau baki ɗaya Sibawaihi, yake cewa ya kama Sibawaihi a guri kaza, guri kaza, guri kaza, duk yayi kuskure, in ji Ibn Taymiyyah.
Mm. Mm. Sibawai. Mhm.
Abu Hayyan ya ce iye, Ibn Taymiyyah za a gaya wa? Sai ce a annabin nahu ne da ba za a gaya masa ba.
Mm.
Sibawaihi.
I Yace Sibawaihin annabi nahawu ne da ba za a yi masa nakadi ba, ba za a masa ba a cikin ransa ba.
Mm. Mm. Mhm, mhm.
To wannan abin fa sai dugun zuma Abu Hayyana, domin ka san kowa a cikin ɓangaren sa, wato kakka yadda ka je masa gurin tikewa ka ce za ka yi nakadi a kansa.
Mm. Allahu. Mm.
Me yasa kaga mu yanzu muridai ne na Shehu Ibrahim?
Gaskiya ne. Yes.
Duk lokacin da aka ce yau ga wani ya kawo hari kan Shehu Ibrahim, to za mu iya bakin ƙoƙarin mu kawo dalili.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Haka nan ko kowa ko kullu hizbin bima ladayhim farihun.
Mhm. Mm. Bari huɗu.
To haka shi ma da ya dirawa Sibawaihi, Abu Hayyan ko ya tashi ya ce dan me za ka yi haka?
Mm. Mm.
Ya fito suka to tun daga nan suka yi fata-fata da shi. Ya je ya rubuta a littafinsa Annaharul Mad, wanda Annaharul Mad talhisi ne na shi Al-Bahr al-Muhit, shafin sa tafsirin da ya na Qur'ani.
Na'am. Na'am. Mm.
To a cikin sa ya fi fito da abubuwa na naƙadi ga Ibn Taymiyyah da yawa.
Na'am.
Kuma kaga da abokinsa ne.
Mm.
A cikin abubuwan da ya rubuta, musamman a daidai wajen wasi a kursi samawati wal ard, a gurin ya faɗa ya ce wannan Ibn Taymiyyah hazal lazi asarnahu, haka ya ce wannan da muka yi zamani da shi, ya ce ya rubuta wani littafi wanda yake ce masa Kitabul Arsh.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan littafin sun fitar da shi, sun ɓoye, sun fito da shi.
Na'am.
To wannan mai suna Kitabul Arsh, a cikinsa ya rubuta cewa wai ranar alkiyama Allah zai matsa wa zai annabi, Allah zai zauna akan kujera, sannan zai matsa wa annabi guri, annabin shi ma ya zauna a gurin.
Mm. Inna lillahi wa inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai suka duba wannan buhutani wanda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafinsa.
La hawla wala quwwata illa billah.
So kaga duk wannan, wanda ya san tarihin baya, ya san irin abubuwan da ya faru a baya, ba zai mamaki dan cewa da kuna tare da wani sai aka samu matsala, kuma matsalar nan ta bayyana, ka fito ka yi masa faɗa, ka nuna masa gaskiya, ka nuna masa.
Mm. Mm. Mm.
To amma idza arada Allahu bil insani shaqa, ba da zaka yi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Saboda haka a wannan lokacin to shine abin da ya faru har to tunda matsalolin da muna raddi, an yi raddi na farko da mun rubuta inda ba ƙasa nan ake me ake cewa na kokawa ko yawwa.
Mm. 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 Gardama kokowa.
To saboda haka aka rubuta, muka kawo masaloli guda 40 har da uku ma muka yi nakadinta.
Mm. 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 Ƙwarai.
To amma sai zamanto bai iya ba da amsa a kai bai shiga wani abu daban.
Mm. Mm.
Daga baya muka yi shi wannan dan tamore musulmi ne ko zindiki.
Mm. Mm.
To amma daga baya da na fuskanci a cikin raddinsa akwai taɓa darajar annabi, kuma awam suna ji, wasu su ihu, wasu su yi kuka, masu hankali, wasu ma kauce sun daina sauraro.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sun ce wannan abin da ya kamata a haƙura da harkar midiya ta rubutu, ai ta karatu ta waya, a dawo abin da sai malami ne zai karanta.
Mm. Ta karatu. Mm. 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 Gaskiya ne.
To wannan yasa sai muka ɗauko littafi aka rubuta, wani littafi na nan ya tattaro shafi nan 800 da wani abu.
Mm.
To aka rubuta shi, aka kuma yi raddi akan wannan abin da ya faru.
Akramakallahu, kamin mu koma mu je mu tunkari Sheikh Mahan Junaidu.
Na'am.
Eh, kamar misali yanzu ko kun ga wannan yagan kuma kun ɗinke.
Na'am. Masha Allah.
To ba fata muke ba in an samu wani kuma shi kuma ya yaga wannan ɗinkin nan.
To ai aka kalla, wato su ma da kansu suna faɗa ko da kulle fir'auna a samu sako.
Oho.
Yawwa, duk wani dama haka lamarin ke.
Na'am.
A ita duniya wato Allah shi ya tsara al'amuransa, ba yadda wani zai bayyana da barna face an samu wasu wanda Allah zai hore musu damar da za su ɗinke wannan barkas.
Gaskiya.
So da wannan abun a fili yake.
Mm.
Kaga a zamanin Ibn Abdul Barr, ai kaga ɗazu nake ɗauko bayanin cewa ga abin da ya faru.
Mhm.
Ka san daga cikin maganarsa akwai maganar cewa duk mutumin da sallah ta huce akan lokaci yana sane bai yi ba, to ba sai ya yi ba, shikenan kawai.
Mm. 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 Kamar ba a biyan Allah bashi ko
Ba a'a, ya ce san ba za ma kai ba, domin me? Ita sallah sai a lokacin za ka yi ta.
Okay.
Wannan duka maganar Ibn Hazm ce. Magana saboda misali akwai ka'idojin su na cewa ai ita sallah umarni ne da Allah ya yi, inna salata kana alamin kitabun mawquta, saboda haka dole in lokacin ya wuce ba za ka yi ba.
Mm. Kitabun mawquta. Mhm.
Kuma ita kawo asar wanda ba za su tabbatu ba.
Okay.
Kuma za ka ji abin mamaki, wasu daga cikin wahabiya a yau sun ɗauki wannan abu.
Mm.
Eh, kaza suna cewa wannan shine kaulin wani, kaulin wani, kaulin wani.
Mm. Mm.
Wannan magana ce wadda ba ta tabbata ba.
Mm.
Abin da ya tabbata shine duk mutumin da ake bi sallah ya yi ta.
Mm.
To yanzu tunda aka ce mai mantuwa da mai bacci irama, to ai aula wanda ya bata da gangan, domin shi wanda ya bata da gangan bai manta ba.
Mm. Da gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina umarnin da Allah ya masa tun na farko ina nan ai har yanzu ana buƙatar sallah a gurinsa.
Mm. Mhm, mhm, mhm. Ba a ɗauke shi ba, wannan gaskiya ne.
Shine fadainullahi a haƙƙo an yuqda.
Mm.
Saboda haka wannan wajibi ne mutum sallah.
Mhm. Gaskiya.
Kuma abin mamaki, ina mamakin wanda zai ce sunna yake bi ta annabi, amma zai ce wai sallah in ta wuce ka alama.
Mm. Mm. Mm.
Tambaya, hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa annabi ya ce da sahabbai la yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi bani Quraiza, kan wanda ya sallah sai bani Quraiza.
Mm. Mm. Bani Quraiza.
Da sahabbai suka taho, wasu suka ce to annabi yana son, ina nufin mai gaggawa yin sallar nan.
Ya sauri.
Suka to a hanya Suka ga ana la'asar, suka tsaya suka yi la'asar. Wasu kuma suka ce a ai wallahi ko lokaci zai wuce, tun da ya ce kan me sai mun je, to sai mun je.
Sai sun kai.
Kuma ba su yin ba sai da aka je, kuma da suka je din lokacin ya wuce domin magariba ta yi. Suka rama la'asar, sannan suka rama magariba. Da annabi ya zo aka ce masa, ya Rasulullahi, mutane sun rabu gida biyu, wayannan sun yi kaza, wayannan sun yi kaza. Ce to duk kowa ya ji, lam yu'annif wahidan minhum, haka hadisin Bukhari ya tabbata.
Shikenan. Allahu akbar, Allahu akbar.
To amma tambayar da za a yi wa masu wannan da'awa, wai shin su sahabban nan waɗanda sai da suka je suka yi, sun lokacin bacci suke yi shi sa ba su sallah asar ba?
Gaskiya.
Ba bacci suke ba, mantawa suka yi ba manta suka yi, to ya aka suka rama sallah? Tunda kun yi taƙaice sai iya mai bacci da mai bacci shine kun ce sai mai bacci da mai mantuwa, to nan ba bacci ba mantuwa kuma ga sun rama.
Akwai ayar tambaya gaskiya. Ɗayan biyun ba ko ɗaya.
Su ka gani, to irin wayannan suna nan da yawa, shi yasa duk mun fassare mas'ala a cikin fiqh Maliki wa adillatu, so mun kakata a ciki da yawa.
Allahu akbar. Gaskiya ne, masha Allah. Masha Allah. Akrakum Allah. Bangaren iyali.
Wannan ko abawa malam ɓangaren iyali, masha Allah.
A'a, ka yi bayanin ka da kanka.
To ai gashi nan.
In baka faɗi wani abu ba ne dai na faɗa.
Eh, sahibu shay'in ba.
Bangaren iyali, akwai iyali a karin kumullah. Asalin da kafin yanzu mata na biyu, to sai Allah ya wa ɗaya rasuwa.
Allah.
To amma yanzu ɗaya ce insha Allah.
Allahu akbar.
Kuma yawwa.
Allahu Allahu akbar.
Eh, masha Allah.
Ɗaya kuma.
Ƴaƴa? Alhamdulillah, ina da ƴaƴa takwas.
Masha Allah.
Eh, ina da ƴaƴa takwas ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Masha Allah.
Ina da kuma jikoki guda uku.
Masha Allah. Ah, akarmakallah. Ah, lalle. An sha ruwa. To
Manya.
Masha Allah.
mun gode akarmakallah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A jama'a kun ji wannan shine takaitaccen tarihin Khalifa Sheikh Malam Abubakar Madatai, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, masha Allah. Amin. Masha Allah.
Za mu shiga wajen digital Imam, wanda wannan digital din za mu yi tambayi shi mu ji me ma'anar ma digital din insha Allah.
Yawwa. Yawwa. Masha Allah.
Akarmakallahu, muna so mu ji takaitaccen tarihin ku insha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Da farko mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu muka haɗu da 'yan uwanmu, masoyanmu, masoya Annabi Muhammad a nan ƙasar Nijar, birnin Yamai, wanda alhamdulillahi mun ga abubuwa na karamci da kuma yake nuna wannan 'yan uwantaka, 'yan uwantaka ne na Allah tun daga tasowanmu har zuwa isowanmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Allah akbar.
Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa zukatanmu akan aikin alkhairi, kuma Allah yarda da mu gabaki ɗaya.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
To da farko, sunana Junaidu, kuma an haife ni a garin Bauchi.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda Sheikh Maɗatai ya faɗa, shi abin da ya shafi tarihin mutum abu ne mai faɗi.
Gaskiya.
Sai dai a ɓangaren da aka tambaye shi ya yi bayani a wannan ɓangare ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a ɓangaren abin da ya shafi neman ilimi, alhamdulillah mun taso a gida ne na malamai, a gidan almajirai.
Allah akbar.
A mahaifina Abubakar, wanda ɗa yake wa Sheikh Ibrahim Mushaddidu Jos, wanda Sheikh Ibrahim Mushaddidu ɗaya ne daga cikin manya-manyan khalifofin Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas a Nigeria.
Na'am. Na'am. Yes, Allah akbar. Na'am.
Wanda garin Jos ɗin nan shine gari tilo wanda Shehu Ibrahim ya yi kwanaki mafi yawa a duk zuwan da ya yi Nigeria.
Na'am.
Wanda har da akwai wani baitin Shehu Ibrahim da yake ce iza ra'aita ma jara fi Josa taqulu laysa fi Josa majusa.
Allah akbar.
In ka ga abin da ya faru a Jos to da ka ce babu wani ba majusi a Jos.
Allah akbar.
To babanmu shi ɗa yake yi wa Shehu Ibrahim Mushaddid, wanda ya yi karatu a gurinsa har ya dawo Bauchi, kuma ya ci gaba da karantarwa kuma yana sana'a kamar yadda da ka samu magabatanmu a malamai, da ka samu malami yana karantarwa kuma yana kasuwanci ko yana sana'a.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka har zuwa dai lokacin da mu ma muka taso. Ina da yayu wanda sun kai guda shida a gabana ko guda biyar, wanda dukansu malamai ne da sun yi karatu.
Na'am. Na'am.
Wanda ya fifice a cikinsu shine Malam Ibrahim Zafi, wanda alhamdulillahi idan wanda ya zauna da shi ko ya yi mu'amala da shi to ya ga malami ƙwarai, wanda kuma malami rabbaniyi, amma kuma Allah bai yi dai yi tsawon rayuwa sosai ba.
Na'am. Na'am. Allah akbar. Na'am. Allahu akbar.
Yana da shekara kusan 40 Allah ya ɗauki ransa, yana karatun majistar ɗinsa daga Lafiyan Bare-Bari zuwa gida Bauchi.
Masha Allah. Allahu Allah akbar.
To lallai mun taso ne a gidan karatu, kuma alhamdulillahi mu ma dai ko da ba mu yi karatun ba, to mun zamanto mun rabu masu karatun. Wa manin tamali zawi sa'adati yas'adi ko wa idza sakhara ilahu unasa bi sa'idin fa innahum su'ada'u.
Na'am.
Wanda ya rabu mutanen kirki, to ko dai bai zama mutumin kirki ba dai, to in an kira mutanen kirki da su ce ga wani rafiq ɗinmu nan ya zo ya mana rakiya.
Gaskiya ne.
To an yi karatu shi ma na zaure kamar yadda aka san haka yake a tsarin karatun tasowa.
Gaskiya.
Abin da ya shafi ɓangaren fiqhu na Imamu Malik, tun daga abin da ya shafi manzumat da kuma abin da ya shafi zube. Manzumat tun daga Qurtubi ko Ibnu Ashir, Ibnu Rushd, Adiyatul Mu'tina Abdullahi Siqa, har zuwa Misbahus Salik, har zuwa Matnul Asmiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawa, sai kuma abin da ya shafi ɓangaren zube shi ma dai an ɗan taɓa. Akwai wani babban malaminmu, Malam Aminu Jibril, almajirin na iya na Zaria, shi ne muka yi karatu a gurinsa.
Na'am.
Abin da ya shafi ɓangaren zamani kuma, nan ma mun yi karatu tun daga nursery har zuwa digiri, kuma muna cikin digiri na biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wani makaranta Misbahul Islam, mun yi karatu a nan, sannan muka dawo makarantar Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara mishi yadda, Markazus Saqafil Islam.
Radiyallahu ta'ala anhu. Amin. Amin.
A nan muka yi firamare, muka tafi secondary a Ibnu Abbas lil Arabiyyati wa Dirasat Islamiyya, muka tafi NCE shi ma a Sa'adatu Rimi College of Education, sannan muka yi digiri a nan Jami'an Jos.
Na'am. Na'am. Na'am.
To har dai zuwa halin da muke ciki a yanzu, muna nan muna raɓan mutanen kirki, muna raɓan malamai, kuma duk yanda muka ga ana majalisi na ilimi mukan zauna mu ji saboda mu ƙaru.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma har yanzu dai muna kan nema ne, ba mu ma fara ba. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi ɓangaren
Karatu.
tarihi.
Na'am, masha Allah. Da ɓangaren gwagwarmaya a karam kallahu. Mutane sun fi sanin ku wajen gwagwarmaya na.
To
Kamar difa'i haka da.
gwagwarmaya ƙarin ne na rayuwar mutum, abokin rayuwar mutum ne.
Na'am.
Mutum zai yi gwagwarmaya tun daga tasowansa, tun da Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi.
Allahu
To za ka yi ta gwagwarmaya da abubuwa da dama.
Gaskiya ne.
Za ka yi gwagwarmaya da rayuwa, sannan za ka yi gwagwarmaya wajen sanin addini, sannan za ka yi gwagwarmaya wajen kare addini, sannan za ka yi gwagwarmaya wajen fahimtar gaskiya ma duka gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
To a gaskiya alhamdulillah mun gwagwarmaya dai, to alhamdulillah muna cikinsa kuma muna koya.
Gaskiya.
Kuma a cikin gwagwarmayan nan ba abin da mu ce sai dai mu ce alhamdulillah mun fahimci abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Saboda wanda yake kwance ba zai san abin da yake waje ba.
Gaskiya ne.
To idan mutum shine menene Alusi yake faɗi cikin Daliya, walawil fatayul fi bima awahul munama jawaza darba mri'ul kaisar rabi hatta istuqa min ali kaisar shurbatan naqa'at hashahu fabata ghairu muwassadi ولما تجشم في البحار شدائدا سيف ليقطع هامة المتمرد hatta saqal girbana garba muhannadin wa anaka fi arsatihim bin nuhadi.
Allah akbar.
Idan mutum yana ɗaki yana kwance ba zai san duniya ba.
Gaskiya ne.
Ruwa yakan zamo mai kyau idan yana gudana, wal ma'u yuksa bir rukudi kuduratan wa yaruqu raunaquhu idza lam yarkadi.
Na'am.
Ruwa in yana gudu za a ga yana da kyau, amma in yana guri guda yakan gurɓace. To fitowa ɗin nan a shiga gari, a shiga duniya da wannan gwagwarmaya ɗin shi zai hazzaba ka, ya baka experience, ya baka khibra, ya baka mahara, har ka san yadda za ka yi ka rayu, har ka san yadda za ka yi ka san gaskiya, har ka san yadda za ka yi ka isa zuwa ga gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Babban namuzat a cikin wannan, idan muka ɗauki Abulhamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, sahibul Ihya, mai littafin Ihya Ulumuddin, kaman littafinsa na Al-Munkiz min ad-Dalal ya nuna gwagwarmayar rayuwa wajen fahimtar gaskiya da difa'i ma gaskiya.
Gaskiya.
Tun daga yanda ya ɗauko bayani akan mutakallimun da falasifa da baɗiniya har zuwa madikal fi safsada da bayanin da ya yi akan sufiya, duka ana gwagwarmaya ne wajen ana son a fahimci gaskiya. Ya ce na shiga kowane tayyar, na shiga kowane ta'ifa, Na fahimci ainihin ina suke so su je kuma na iso yanda suke so su je.
Allah akbar. Allahu akbar.
Amma da na zo na tarar da sufanci, sai na ga shine wanda yake son ya yi ainihin ɗaukan mutane ya sada su da Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah
To lallai gwagwarmaya kullum idan muka ga abin gaskiya muna ƙoƙarin shi wato irinmu za mu ce su wasu abu ne wanda muka kwaikwaye su saboda gwagwarmayansu da jajircewansu da tsayuwansu wajen mutum ya fito ya faɗi abin da ya fahimta na gaskiya.
Allahu akbar. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuma har yanzu a cikin wannan difa'in muke, sai dai kuma kowa da akwai yanda Allah Ubangiji yake ajiye shi, kuma kowa da akwai abin da Allah ya yarje mishi.
Gaskiya.
Kuma idan Allah ya yarda maka da wani aiki, to yana daga cikin al'adabu ma Allah kar ka ce da Allah ya canja maka kaza ya mayar da kai zuwa kaza. In ya ga dama zai canja maka ba tare da ya cire ka a wanda kake ciki ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Shine Ibn Athaillah Sakandari ya ce la tatlub minhu an yukhrijaka min halatin liyasta'milaka fi ma siwaha walau sha'a lasta'malaka min ghairi ikhrajin.
Allah.
To yana daga cikin al'adabu ma Allah kar mutum ya ce to ai ni da na koma kaza ne. Yanzu kamar yadda Sheikh Abubakar Madatai Allah ya zaɓe shi da iya rubutu, rubutun shi ya fi maganan shi.
Allahu akbar.
Saboda idan ya yi magana ka je ka kalli rubutun shi, to za ka san cewa alhamdulillahi wani babban malami ne wanda Allah Ubangiji mai baiwa da Allah ya tanadar da shi. To kamar ya ce to ni da ma Allah ya fitar da ni daga rubutu na zamanto a'a attajiri ina gina masallatai, ko kuma na zamanto malami da sauti na ya je duk ƙasashen duniya. A'a, Allah zai iya haɗa wa mutum ɗin ga rubutun sannan kuma ga magana.
Ga maganar. Allahu akbar.
To abin da ya shafi gwagwarmaya mun gode ma Allah, har yanzu muna koya kuma muna bin na gaba da mu, kuma muna son Allah ya ba mu albarkacin su.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Akram kallahu, a haɗuwarku da Sarki Zaki, in kuka shiga wannan, ya kuke ji in an kira ku kamin ku fahimci mutumin da ya kira ku ɗin?
To.
Tunda na san dai ɓangare biyu ne suke kira, ɓangaren masoya da ɓangaren maƙiya. Kamin ku fahimci wane ne ya kira ku, ya kuke ji?
To alhamdulillah, abin da na sani shine ni ina da kishi, amma kuma kishi na yana da control gaskiya.
Na'am.
Ma'ana ina iya dabɗin hamasa na kuma ina iya dabɗin mashair ɗina. Shi yasa mafi yawa khawdul ma'arik, abubuwa na ma'araka da abubuwa na difa'i da jajircewa, gaskiya ni a baya nake, amma akwai waɗanda suke gaba.
Allah.
Kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. A baya an yi karance-karance wanda akan tattauna a yi musanyen yawo tsakaninmu da waɗanda muna da saɓanin fahimta da su, amma musanyen yawo tare da mutunta juna, tare da kiyaye alfurman maganan mutum da sauransu.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To gaskiya mutum da yake da gaskiya bai da wani shakka a kira shi, bai da wani shakka zai faɗi abin da ya sani ne. Shi kuma mai sauraro abin da ya rage mishi shine ya auna, ya gani, ya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya, ya zamanto shine alƙalin kanshi, ba tare da na zage ka na ce dole sai ka fahimci abin da na fahimta ba.
Gaskiya ne. Ya zamo alƙalin kanshi kenan. Gaskiya.
A'a, ta iya yiwuwa ni ɗin ma zato nake yi ko daidai nake yi, ta iya yiwuwa ba daidai nake yi ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne, gaskiya.
Amma kuma idan ka zo ka kawo naka, ni ma na kawo nawa, to mai sauraro zai yi alƙalanci, kuma daga ƙarshe gaskiya zai zo ya yi halinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu wani fargaba cikin ka faɗa abin da Allah ya sanar da kai, ba wani fargaba cikin wanda yake da shakka ko yake da taraddudi akan abin da kake kai, ya kira ka ya ce me kaza, kai kuma sai ka mishi bayanin akan abin da kake.
Gaskiya ne. Wani raddi da muka ji da kuka yi da ku da Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani da Sheikhul Hadi, ina tamanin akwai Sheikh Ahmad Jaja a ciki. Akwai wasu baituka da kuka rubuta, ban san ko baiti 100 ba ne kuka rubuta raddi da shi ɗan Tamore.
Eh to alhamdulillah, shi kaman bait rubuta waƙa na larabci yana cikin abin da alhamdulillah saboda zamanmu da mutanen da suka iya, yana cikin abin da muke koya.
Ban san eh. Allah.
Wanda na rubuta baitoci da yawa na larabci.
Na'am.
Abin da ya shafi ina ga in na ce dubu kaza to ban takaita ba.
Na'am.
Saboda akwai wanda na fara haɗawa, ina ganin a ciki ma na cire ya fi 2,000. To a bayan shi ma da akwai da yawa.
Na'am.
Kuma idan zan rubuta gaskiya galiban irtijal nake yi. Ma'ana ba abu ne da nake zama in sina'anta shi in daɗe ina haɗa afkar ba. A'a, idan aɗifan ta motsa, to aɗifan hiyar lati ta tahaddasu an nafsiha.
Na'am. Na'am.
Abinda nake so na faɗa aɗifan shi ne yake faɗa.
Allahu akbar.
Saboda haka za ka ga mafi yawa in zan rubuta zan iya rubuta 100 a lokaci ɗaya, a'a sama da haka, in ban da ma dai yanzu da abubuwa ya ɗauki lokaci na mutum.
Na'am.
To a wancan lokacin da akwai wani magana da shi Malam Abdul Jabbar ya yi na wato kushiya ga Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas da kuma nuna cewa wato a nuna irin aikin da ya yi.
Ya Allah.
To a lokacin sai na rubuta wasu baituka, ina tsammanin ha'iya ne, zaruna karkafainakum safihan wa shirzimatal kuhufi wa man yafiha. Haka dai baitoci guda 100, wanda kila ma inda zai dawo yau zan yi, ni da kaina zan yi na kadiwa baitocin in gyaggyara wasu abubuwan da kusakurai ne a ciki.
Allah. Na'am. Allahu akbar.
Eh.
Masha Allah. A ɓangaren iyali akan kalla.
Alhamdulillah ina da yara biyu kuma ina da iyali guda ɗaya.
Masha Allah. Allah shi raya, masha Allah. To dai jama'a, kuna tare da mu kuma kuna sauraron wannan tattaunawa tsakanin mu da
Yaya na ga kana dariya shiga fata mana?
A kai aka ce radiyo na magana.
manyan malamanmu da muke tare da su, Sheikh Khalifa Abubakar Madatai da kuma Sheikh
Yawwa. Yawwa.
Junaid. Akar makalla, tambayar ƙarshe nake so in yi tukunna kamin mu koma wajen malam.
Na.
Digital ɗin nan. Ana ce digital imam.
Wallahi wannan sunan ni na mance ma wanda ya saka. Amma ni ma ban san me yasa suka saka ba. Ni dai na fi zaton kaman ana nufin ana wani aiki ne ko ana wani ƙoƙari ne. To gaskiya to alhamdulillah Allah ya karɓi abin da ake yin dai.
Amin.
Amma shi digital ɗin na mance wanda ya saka sunan. Amma na ji da yawa ana faɗa. Na ji da yawa ana faɗa. Ƙwarai da gaske.
Ma'anar shi.
Ma'anansa? Sheikh Madatai, menene ma'anar digital?
A ni da za a bani a bisa mu fa kasan fasara akwai ta wata ke ga ta tsari a yadda take a turanci ko a larabci ga ma'anarta. Amma mu akwai ma'anarta istilahi a gurin mu.
Na'am.
Ma'anarta istilahi shine ɗan birnin limami. Eh, liman ne ɗan birni.
A ɗan birni wayayye.
Yawwa.
Civilization, civilization ne.
Yawwa. Yawwa.
To masha Allah.
Eh, masha Allah.
To an gode ƙwarai da gaske. To ina ga jama'a kuna biye da mu akan wannan tattaunawa, insha Allah za mu cira ta domin daman yan uwa suna buƙatar su bugo waya. Lokaci yayi?
Oh,
Akwai saura? To akar makallahu, muna buƙatar mu ji bayani akan abin da ya shahi tunda ibada, abin da ya shahi tsarki.
Na'am. Na'am.
Kun san wasu akwai kurakurai da ake yi wajajen tsarki, kamar amfani da ruwa ko ma tsarkin ma da abin da ya kama da haka.
Na'am.
Kamin a je alwala. Yan uwa suna buƙatar su ji wannan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato shi wannan na habasi, shi tsarkin hadasi shine tsarkin abin da yake fita daga jikin ɗan adam.
Na'am.
Irin su bawali, gayaɗi, maziyi, wadiyi, maniyi. Duk waɗannan kaga tsarki ake musu.
Na'am.
Sannan kuma akwai tsarki na habasi, shi kuma shine abin da yake shafar jikin ɗan adam ko ya shafar tufafin ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Misali kamar a ce bawali ya ɗiga a jikin fatan mutum, kaga ba dama ya alwala ko ya sallah sai ya wanke wannan gurin, ko kuma ya shafi jikin rigarsa, shi ma wannan dole sai an tsarkake wannan gurin baki ɗaya.
Na'am.
To idan muka ɗauko wancan tsarki na wato shi hadasi, to za mu ga ko a nan yanzu misali na kuma muka faɗi guda biyar: bawali, gayaɗi, sannan wadi da maziyi da kuma maniyi. To wayannan dukansu tsarkinsu daban-daban ne. Yau saboda haka shi idan bawali ana buƙatar tsarkinsa, ana yin tsarkinsa ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine a yi amfani da hoge,
Na'am. Kogi.
hoge wato dutse kenan, ko kuma a yi amfani da ruwa, ko a haɗa su baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Haɗawar tafi, domin akwai hadisi ma na manzo Allah sallama, duk da malaman hadisi suna magana akan cewa hadisin yana da rauni a isnadinsa, cewa mutanen Quba manzo Allah sallama yayi lokacin da ya zo yake tambaye su cewa Allah da ya saukar da fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah ya yabe ku ko mutanen ku ba, amma me kuke yi Allah ya yabe ku?
Mm.
Sai suka ce ai inna nutbi'ul ma'al hijara.
Na'am.
Mu duk lokacin da muka yi amfani da tsarki da dutse a wajen tsarki, to kuma sai mu biye da shi da ruwa.
Mm. Na'am.
Ma'ana ga tsarkin dutse ga kuma tsarkin ruwa.
Na'am.
To sadaka ana buƙatar haka. To amma shi ma din akwai ƙa'idojinsa.
Mm. Na'am.
Idan za a yi tsarki na dutse da tsarkin ruwa, sai an tabbatar da an samu istifragi mafil maharaji.
Mm. Na'am.
An tabbatar da duk abin da ke cikin bawalin nan an fitar da shi. Yawwa, domin da yawa za ga akwai mutanen da wasu idan sun tsuguna za su yi bawali, sai ga bawalin suna gaggawa sun tashi, ya bi jikinsu, ya ɓata musu tufafi, ba su gama ba su tashi.
Mm.
Shi sa manzo Allah yake faɗa a cikin wani hadisi cewa ku san yadda za ku yi a wajen tsarki, domin fa inna ammata azabul qabri minhu, domin mafi yawan azabar kabari daga cikin sa ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. La.
Sannan annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari ya rawaito cewa annabi ya zo wucewa ya ga wasu kaburruka guda biyu, sai annabi ke cewa innahu ma yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin.
Mm. Mm.
Ana yi musu azaba ne kabarurrukan nan guda biyu, amma azabar da ake musu su a ganin mutane ba wani abu ba ne ba, amma babban abu ne a gurin Allah.
Mm. Mm. Na'am.
Na farkon su ce la yastanzihu min al-bawl, baya tsarkakuwa ga barin bawli.
To.
Wata ruwaya kuma ce a la yastatiru, ma'ana baya suturtuwa, ko ina ya samu sai ya buɗe al'aura sai ya bawli.
Mm. Na'am.
To amma wasu ce ita wannan ruwaya ta la yastanzihu ma'ana ta kenan ba a samun tsarki sosai.
Mm. Mm. Mm.
To wajen tsarki sosai din dole sai an tsaya. Na biyu kuma annamimi ne, suna ake masa azaba.
Mm. Na'am.
Sai annabi ya sa aka ciro ganye guda biyu aka sa, sai ce khuffifa anhum ma lam yabsa, za a yi musu saukin wannan azaba mutukar wannan ganyen bai bushe ba.
Yana nuna in ya bushe kenan za ta dawo.
Da ya bushe za a ci gaba kenan.
Allahu akbar.
Eh, to wasu malaman ma daga cikin wato sufa sun ce wannan ganyen, wannan rausaya wadda yake yi a lokacin da yake ɗanyi, ai tasbihi yake. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi walakin la tafqahuna tasbihahu.
Na'am. Na'am.
Saboda tasbihi yake yi tunda komai ina tasbihi. To a lokacin tasbihi ya kare sai kuma a ci gaba da yi musu azabar daki.
Mm. Mhm. Allahu akbar.
Saboda haka shi sa ake son kullu, wato in an sami kabarin an sa wannan ba laifi ba ne. Zaka zo suna cewa a daina, ai ba wani abu ba ne, wasu mutane ne aka ko an sa ko ba a sa ba duk abu ɗaya ne.
Allah. Mm. Gaskiya ne.
Amma in an sa din ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne. Na'am.
Yau wato wannan kenan. To shi wannan maganar la yastanzihu min al-bawli, suka ce mai bawli kada ya tashi har sai ya tabbatar da bawli ya ƙare.
Mm. Na'am.
Sannan in ya ƙare akwai wani abu da malaman suke faɗa shine asatu, wato zamanto an karkaɗe, wato idan namiji ne annatur wasaltu, an karkaɗe sannan an tatse.
Eh. Annatar wa salt. Na'am. Na'am.
Amma fa bai sai ce wato benatirin wasaltin sai ce khaffa in ji mai lawali, ya zamanto khafif, domin duk lokacin da mutum ya zama yana matsawa ya zamanto da ƙarfi sai ya zama ya cutar da kansa.
Mm, mm. Mm. Ya cutar da kansa.
Yau wato sadaka khafif, ma'ana yi shi a cikin tausasawa har ya zamanto ya bawlin istibragu ma yawwa ya gama istibragul akhba sai nake.
Mm. Mm. Mhm, mhm. Ya tsarkaka. Mm. Mhm. Mhm.
To in ya tabbatar ya gama to sai ya tsarkin sa. Kuma mutane kala kala ne. Akwai mutumin da idan yayi bawali, idan ya tashi sai ya tashi bawalin zai gama zuba duk daɗewarsa.
Mm. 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 Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan sharaɗinsa ne ya tashi ya gama zubar sannan ya tsarkin, domin baka da wani uzuri dan shi bawali ɗigarsa ko ya yi ɗiga a jikin tufafi, shari'a ba ta sauƙi ba a cikinsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba kamar jini ba, kaga jini ai sai ya kai kamar wato kamar yawa, to sai ya kai wannan.
Eh, da'iratul bawli. Na'am.
To amma in jini ne ko kafa allura, in bawali ne ko da kamar allura yake, to Allah ka sani, to Allah ba zai karɓi sallah ba.
Mm. In boli ne. La haula wala quwwata.
Saboda dole sai an samu an tsarkake wannan yadda ya kamata. Shi ne haka wannan da hadatul hadas kenan, wannan kwa tsakatul habas kenan, nan kuma na cikin hadasu yanzu.
Eh. Na'am.
To wannan bawali kenan sai an tabbatar da haka. Wani za ga sai yayi tarima sannan sauran bawalin zai gama zuwa. To wajibinsa duk abin da mutum ya san cewar sai yayi bawalinsa zai ƙare, to wajibinsa ne ya yi shi dan ya zama to ya samu istifragi.
Mm. Zai ƙare ya yi shi. Mm, gaskiya ne. Na'am.
To sannan sai mutum ya tsarkinsa na wannan ruwa. To in mutum ya yi shi kenan.
Mm.
To wannan ɓangaren bawali kenan. Shi kuma abin da ya shafi gayadi, abin da ya shafi gayadi shi ma dole sai mutum ya mai da hankali. Dama shi wannan da ruwa ake amfani, galibi ma ba a amfani da dutse.
Mm. Mhm.
Yawwa, saboda haka idan mutum ya amfani da ruwa ya tabbatar da kamar yadda shi mai risala yake cewa wa yastarhi qalilan, a lokacin da zai tsarkin gayadinsa ya yi istirha'i, ma'ana ya sassauta duburarsa, ya tabbatar da komai ya fita, to sannan sai an ce wannan lafazin nasa na wa yastarhi qalilan, an ce bayan ya rasu, tunda shi ne mutum na farko da ya rubuta wannan a cikin littafin fiqh, magana istirha'u Mafil al-makhraj shi kadai ne fara.
Ƙalilan. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am. Allah.
Shi kuma malami ne wanda ya rasu a shekara ta 376.
Na'am.
Kaga yana da cikin farko farkon dama shi ana cewa sama Maliku Sagir, ƙaramin Maliku.
Mm. Allah. Na'am.
To shi Ibn Abi Zaid al-Qayrawani an ce bayan ya rasu an mafarki da shi, a gan shi a cikin aljanna.
Na'am.
Sai ake tambayar sa, ya ka samu kanka? Sai ce na samu kaina Allah ya mun rahama. Aka ce da me? Sai ce bi qawli fi risalati wa yastarhi qalila.
Allahu.
Da wannan faɗin nasa Allah ya masa gafara har ya sanar cikin aljanna. Saboda haka istirkha'u wato abu ne wanda dole sai an yi sannan sai a yi tsarkin. Kuma shi tsarkin nan a samu ruwa isasshe wanda idan aka fara har sai an gama.
Mm. Na'am.
Ba zai yiwu ruwan da yake hannunka ɗebo shi za ka yi da hannu kana zubawa kana tsarki ko sannan kuma i zamanto a wannan lokacin kana ɗebowa ka a'a ya ƙare ka sake ɗebowa ba.
Mm. Mm.
A i zamanto ka samu ruwanka a buta wanda ya ishe ka ka ƙare wannan abin naka.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau saboda haka wannan na abin da ya shafi wannan kenan.
Mm.
Sannan fa akwai wannan wato akwai adab na shi bawulin kansa.
Mm. Na'am.
Hatta yanzu ai kaga hadisi ya zo daga cikin ladubban bawuli, ba za ka yi tsarki da hannun dama ba, da hannun hagu za ka yi.
Mm. Na'am. Na'am.
To sannan kuma ba za ka riƙe zakari da hannun dama ba, da hagu za ka yi.
Na'am. Na'am.
To yanzu ya zami kenan? Yanzu mutumin da ya ɗauko dutse ko zai yi tsarki da shi, to ta wace hanya zai yi?
Eh. Eh.
Dole sai ya ɗauko dutsen nan da hannun dama, in ya so ya ɗauko da hannun hagu, shi ya riƙe zakarin da hannun hagu sannan ya tsarki da shi.
Mm.
To kuma an ce ka yi tsarki da hannun dama, to sai malamai suka ce to kawai ka ɗauki wannan riƙewar da hannun dama kamar wato misali kamar matsayin kamar ina garu ne, saboda gujewa wancan zan saboda abin da ake buƙata za a makana da jam'u bayan dalilai to jumi'a.
Na'am.
Dalili ne guda biyu, can an ce kaka tsarki da abin nan, kuma an ce ka kai inƙa'i yadda ya kamata. To ya za a samu inƙa'i?
Mm.
Ba zai yi ka ce ka ɗauko dutse da hannun hagu kuma kana tsarki da hannun hagu ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya shi kaɗai.
Yawwa, saboda haka wannan dole sai ya taimaka a wajen yin wannan aiki.
Mm.
Kaga ba shi ne aikin ba, shi wani taimako ne kawai.
Gaskiya ne. Mm.
To wannan abin da ya shafi bawali da gayaɗi kenan.
Na'am.
To sai abin da ya shafi maziyi.
Na'am.
Maziyi tsarkinsa daban ne.
Mhm.
Yadda ake tsarkinsa wato yana da sharuɗa wajen guda uku.
Na'am.
Sharaɗin farko ya zamanto a lokacin da za a yi tsarkin an wanke zakari baki ɗaya.
To.
Sharaɗi na biyu an yi niyya. Domin duk tsarki na tsarki da ake magana kansa bai buƙatar niyya.
Na'am.
Duk abin da yake ma'aqulul ma'ana ne a fiqhu to wannan bai da buƙatar niyya.
Mm. Na'am.
Amma gairu ma'qulul ma'ana dole sai an man niyya. Ma'ana ba a gane hikimar da aka ce a yi haka ba. Saboda me?
Mm.
Saboda shi maziyi idan ya fita ana wanke zakari ne duka
Mm.
min awwalihi ila akhirih.
Ila akhirih. Na'am.
Sabanin bawli ta inda wannan iya bakin inda ya fita ta nan ka wanke shi kenan ya wadatar.
Mm. Shikenan.
Amma shi maziyi kuwa sai an wanke tun daga farko har ƙarshe.
Na'am.
Aka ce me yasa? Aka ce haka hadisi ya zo. Hadisin da Sayyidina Aliyu Allah ya kare da gare shi, ko a Miqdad dan Aswad, Miqdad dan Amr, wanda ya zo ke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi, wanda Sayyidina Ali ke ce masa ka tambayan mun manzon Allah kan idan mutum ya kusanci iyalinsa wannan maziyin da yake fita ya hukuncin sa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Domin ka gani a wajena akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Fadima, kuma ni ina jin kunyar in tambayi annabi. To ya aka yi?
Okay.
Da aka zo shikenan wani hadisin ma da ya zo kamar da mun kashi a cikin Awasimul Ummatul Muhammadiyya da Qawasimul Wahabiyya a cikin bayanin gaibin annabi, mun ka hadisai guda 700 a gurin wanda kowanne ya faɗi cewa annabi ya ce za a yi kaza kuma an yi.
Mm. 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 Na'am.
To shi abin da ya faru, Miqdadu da annabi Sayyidina Ali ce ije i tambayin masa annabi.
Mm.
Sai ga Miqdadu ga Ali a gurin, Sayyidina Ali a gurin, ga Sayyidina Ali, ga Miqdad dan Aswad, ga sauran sahabbai, ga manzon Allah.
Na'am. To.
To sai Miqdadu ya ce ya Rasulullahi, tambaya ce, idan mutum ya kusanci iyalinsa bai kwanta da ita ba sai mazi ya zo masa, ya zai yi?
Mm.
Sai annabi ya kalli Sayyidina Ali sai ce idan wannan abin ya same ka, ka wanke zakarinka, igisil zakarka wa tawadda.
Ya nuna Sayyidina Ali.
Ya nuna Sayyidina Ali. Kaga wani bayanin gaibu ne, can sun yi abin su da Miqdadu, yau wannan kuma annabi yana bayyana ga ta inda fazancin ya fito.
Mm. Gaskiya ne. Eh.
To saboda haka wato wannan kenan.
Na'am.
Saboda haka shi wannan mazi idan ya fita sai an wanke shi.
Maziyi. Mm. Na'am.
To malamai sai suka ce faɗin cewa igisil zakaraka, wanke zakarinka, to ya kama tun daga farko za a wanke shi har ƙarshe.
Mm. Na'am.
Kaga wannan gairu maqul ma'ana, domin ai abin bai shafi daidai gurin ba, amma sai aka ce sai an wanke shi nan.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan ne dalilin da yasa aka ce sai an yi niyya ta wanke yau, sannan sai an wanke shi baki ɗaya.
Kuma sai an wanke azzakari. Na'am.
To in aka wanke shi kenan.
Mm.
Sannan ma sai an yi masa istifragu Al-makhraj, ma'ana a tabbatar da ya gama fita.
Mm.
In an tabbatar ya gama fita, to sannan sai a zo a wanke.
Mm.
Ba wai a wanke sannan kuma yana dalala ba.
Na'am. Yana kuma da lalaba.
Yawwa.
Allahu akbar, wannan gaskiya ne.
To na sallah ko?
Da ke da a ba da dama wa masu kira.
Ok, to shi wannan ɓangaren mazi kenan.
To shikenan. Mm. Mm.
Kaga mun sami bawali, gayadi, mazi, wadiyi kuma dama yadda ake na bawali haka ake masa.
Mm. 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 Na'am.
Sai kuma maniyi, shi kuma wannan kaga dama wanka ne baki ɗaya.
Mm.
To shi kenan.
Mm.
Masha
Wasu sun ce ba najasa ba ne.
Eh, akwai maganganu, amma dai magana ingantacciya mani najasa ne, domin wannan shine matafiyar mazhabin Malikiya da mazhabar Abu Hanifa.
Na'am. Na'am.
Amma akwai kauli na mazhabar Shafi'iyya na cewa mani ɗahiri ne.
Na'am. Mm.
Sun kakkawo tattaunawa a junansu mai yawa.
Mm.
Wasu suka ce to ai mani in kun ce ɗahiri ne, ya za a yi bayan wato makarajinsa da ya fito kaza kaza?
Na'am.
To ai makarajinsa abin da yake fito a gurin duka najasa ne, duka najasa ne.
Mm. Na'am.
Bawali najasa ne, mazi najasa ne, wadi najasa ne, saboda shi ma najasa ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Haka. Mhm. Mhm. Mhm.
Sai aka ce to ai shi ai da shi aka halicci wato waliyai da annabawa da siddiƙai da waye.
Gaskiya. Mm. Mhm. Mhm.
Wasu ma sun ce to kuma yau na magana fir'aunoni da sauransu, su ma da su aka halicce su.
Kuma ba ƙwarai da gaske.
Yawwa, suka ce to ai ba a taɓa samun abu asalinsa a ce najasa ne sannan kuma daga baya ya koma ɗahiri ba. Ka ce a wannan nawa aka yi abubuwa da yawa wanda suke najasa daga baya kuma. To wannan kaga duk zantuka ne wanda suke fahimta ce ta hankali ba nassi ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Yau da a ce akwai nassi daga manzon Allah ya ce almaniyu dahirun ko almaniyu najasun, to da ba ka samu sabanin malamai ba.
Mm. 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 Shi kenan.
Wannan shine.
Gaskiya ne. To masha Allah. Ana buƙatar abu da layi ko?
Eh, to ai malam bai magana ba.
Ah?
A'a,
Eh.
Kamar na ga shine na ga ya ishara.
lokacin, saboda
To.
Mm.
lokacin na san an ce awa 1 ne, ko
Eh.
Mm.
ba haka ba?
Mm.
To ina ganin idan aka yi ishara a buɗe layin ya fi.
To bismillah. Abu da layi ga masu kira insha Allahu. Lamba ko? Bari mu yi tambaya kamin an buɗe. Shaka Junaid.
Na'am.
Tambayar da muke so mu yi kamin a buɗe layi shine kamar akwai wata mas'ala wadda kamar saki na aure. Wasu suna cewa saki uku cikin kalma ɗaya. Kamar ba saki uku ba ne, saki ɗaya za a ɗauke shi. Wani bayani za ku yi mana akan wannan?
To wannan ai kaman an ɗauko la yufta wa Malikun fil Madinati.
Mm.
Maliku yana Madina, ai
To.
Mm.
babu wanda zai yi fatawa.
Mhm, mhm.
Wanda layinsa ne wannan kuma yana da takhassus a ciki, Sheikh Abubakar Maɗatai ne.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya, gaskiya.
To amma dai bisa karambani, shi abin da yake na mazhaban Imamu Malik, wanda shine mazhaban da nan Garbu Ifriqiya muke kai, kuma alƙalai duka da shi, kotuna duka da shi ake yanke hukunci, shine wannan mazhaba, shine wato shika uku idan an yi shi kawai shika uku ne suka tabbata, ba wai saki ɗaya ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Duka abin ya ɗauko tun daga zamanin Sayyiduna Umar da kuma zamanin manzon Allah. A zamanin manzon Allah an samu wannan ruksan saboda wasu dalilai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To a zamanin Sayyidina Umar, da Sayyidina Umar ya ga yadda ake sakaci da
Mhm. Mm. Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya shakku Musa Adam, kuna lafiya?
Ah, barka, muna lafiya alhamdulillah. Wani malami ne?
Awwali na marshe assalam.
Ah, malam Awali, barka, muna lafiya.
Ya na muna lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Kace ina
Suna jinka, suna jinka insha Allah, suna karbawa.
gaida Halifa da Kano.
Insha Allah suna ji.
Allah ya sa su kuma so nan kuma Allah ya maida su lafiya.
Amin, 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 mun gode ƙwarai da gaske.
Kuma su yi makadan mu kasan mu addu'a ta ja malam.
Mun gode, suna nan suna yi insha Allah.
To madalla, mun gode shakki Idris, muna ji muna kallon shi bisa Facebook direct.
Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske.
A to mun gode, Allah saka musu da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. To a gaida yan uwa, a gaida yan uwa, a gaida yan uwa, masha Allah.
A suna ji insha Allah.
Eh, akram kallahu.
Na'am.
Wato in an saki saki uku ne, saki uku ne.
Idan an sake saki uku cikin kalma ɗaya, to saki uku ne ya tabbata kamar yadda yake mazhaban Imamu Malik, duk da akwai waɗanda sun saba ma wannan wato fahimtar daga cikin mazhabobi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Amma abin da ya tabbata, kaman ina ga As-Sayyid Sabiq yana cikin waɗanda suka kawo waɗannan bayanan cikin fiqhus sunna akan maganar shika ɗin, da kuma shi kamar mazhaban Imamu Ahmad ibn Hanbal, kusan su ma akan haka suke ko?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Eh, a wato duka mazahib gaba ɗayansu ba wanda suka saba akan maganar saki uku.
Aukuwanta cikin
Na'am.
Dukkansu.
Na.
Malikawa, Shafi'awa, Hanbalawa, Hanafawa duka ana kan maganar.
Na'am.
Ai tun da Sayyidina Umar a zamaninsa aka yi wannan tattaunawa cikin sahabbai, to ba a samu wani sahabi ɗaya da ya saba ba.
Mm. Na'am. Mm.
Tun daga lokacin duk saki uku uku ne.
Na'am.
A zamanin tabi'ai duka ba wanda ya saba banda mutum biyu.
Na'am.
Akwai wani mutum ana kiransa Hajjaju bin Ardata da Ibn Ishaqa, wanda Ibn Abdul ke cewa kilahuma laysa bi faqihin, dukkan su ba faqihai ba ne.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Waɗanda suke faqihai a zamanin duka suna kan maganar saki uku a cikin kalma ɗaya saki uku ne.
Saki uku ne kawai.
Tun daga lokacin ba a sake samun saɓani ba sai da Ibn Taymiyyah ya bayyana.
Shekaru nawa kenan aka magana?
Shekara 700 bayan hijirar manzon Allah.
Wai, wai.
Yawwa, don shi Ibn Taymiyyah an haife shi a shekara ta 661, ya rasu a shekara ta 728.
Na'am.
Sannan sai da shekara 700 ta yi sannan Ibn Taymiyyah ya fara bayyana, sannan sai fara bayyana cewa saki uku a cikin kalma ɗaya ɗaya ne.
Yana ƙoƙarin walwale wancan.
Yana sanya warware abin da sahabbai suka haɗu a kai.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan shine babban hatsarin da al'umman ba su gane ba.
Mm.
Shine dalilin da yasa Ibn Qayyim a zamaninsa da ya fito yi wannan zancen a matsayinsa na ɗalibin Ibn Taymiyyah, aka kama shi aka sa shi akan jaki ta baya, aka zaga da shi kasuwa ana cewa ga mutumin da ya zo yake so i warware ijma'in malaman musulunci.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Sau haka wannan kauli kwata-kwata kuskure ne.
Mm.
Saki uku a cikin kalma ɗaya saki uku ne. Mu ba Kirista ba.
Gaskiya.
Kirista ne suke cewa Allah ɗaya ne, Isa Allah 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 ne, Isa Allah ne, na Maryamu Allah ce.
Mm. Allah Allah ne. Mm. Mm. Maryam Allah ce.
Kuma an tambaye ce Allah ne, sai ce Allah ɗaya ne.
Mm. Mm. Kuma ba?
Mu mahaukata ne, mu kurin gaya mana ɗaya biyu uku sannan ku ce abu ɗaya ne.
Mm. Gaskiya kam ba shi ba gaskiya ne.
Sai haka ba wata magana. Ai wannan magana na cewa saki uku a cikin kalma ɗaya har Ibnu Hazmin al-Andalusi yana kanta.
Mm. Na'am.
Kaga dai shine shugaban rigima a zamaninsa.
Mm.
To har shi ya tabbatar da cewa saki uku a cikin kalma ɗaya saki uku ne.
Na'am.
Saboda haka ba wata magana a juyar da abu ya koma saki ɗaya sai da Ibn Taymiyyah ya bayyana sannan aka fito da wannan.
Allahu akbar. To yanzu akar muka lawo an sake mutum ya sake matar shi sake uku misali, sai ya samu masu irin wannan ra'ayi sai suka ce a ai saki ɗaya ne ana iya a gyara. To me hukuncin wannan zaman?
Wannan ya rage ina su in sun ji sa gaya wa Allah.
Allah.
Amma dai mu abin da muka san malaman musulunci duka suna kai shine saki uku uku ne.
Mm. Gaskiya ne.
Idan an yi shi ba wata magana.
Gaskiya ne.
Kuma wannan tun zamanin sahabban ga misalai nan tili.
Mm. Mm.
Wani malami Muhammad Al-Hadar ibn wato Ash-Shinkidi Al-Jukuni ya yi littafi Luzumu Talaqi Salas bima la yastati'u al-alim daf'uhu.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Littafi ne wanda yake mustaqilli, ya kawo zantukan malamai a ƙarƙashin wannan magana.
Mm.
Sannan Ibn Abdul yana da wannan magana a cikin sharhinsa dai na Istizkar.
Na'am.
Sannan Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Al-Qabas fi sharhi Muwatta Malik, Muwatta ibn Anas, shi ma ya kawo dogon zance ƙarƙashin maganar Abdullahi bin Abbas.
Na'am.
Domin kaga suna cewa Abdullahi bin Abbas shi a gurinsa wai saki uku ba haka ba ne ba. Maliku kuwa da yake ya san kan yadda al'amura suke a cikin wadda sai kawo kauli. An tambayi Abdullahi bin Abbas, aka san Abdullahi bin Abbas ga wani ya saki mata saki 100, me hukunci?
Na'am.
Sai Abdullahi bin Abbas ce to guda uku ta zama ba'ina bai nuna kubra tsakaninka da ita, 97 kuma wannan kuma za ka gaya wa Allah domin ita khasta ayatul lahi huzu'an.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Yawwa, saboda haka wannan shi tabbatar da cewa saki uku hatta duk kunzumin sahabban manzon Allah ba wanda ya saba wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuma wannan shine Hassan dan Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ya auri wata mata.
Masha Allah. Mm. Mm.
Da ya aure ta sai bayan ya sake ta sai ɗauko wasu kuɗi maƙudai sai ya bata. To bayan ta je sai take yi masa wasu baitoci cewar wato mata'un qalilun min habibin mufariki.
Mm.
Sai ke cewa ka wallahi ba dan na saki saki uku ba, ba dan na sake ta saki uku ba da na dawo da ita. To yanzu a ce sahabban annabi duka suna kan abu sai wani kawai ya bayyana yanzu ya zo ya ce da wata magana gashi gashi.
Allah. Gaskiya. Gaskiya. Shi ba sahabi ba?
So akwai zantuka masu ban mamaki. Kuma wani lokacin kamar da malaman usul suke faɗa, rashin sanin asali yakan janyo a faɗa wasu al'amura.
Mm. Gaskiya ne.
Shi Ibn al-Arabi al-Maliki ya kawo ce akwai shi hadisi yana da wasu ɗabaƙoƙi guda biyar.
Mm. Mhm.
Za a ga inda rikici ifi yawa a ɗabaka ƙarshe ce.
Na'am.
Ɗabaka ta farko sahabi ya ce amara ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, annabi ya umarce ni da kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan babu ɗaukan tawili a cikin wannan maganar.
Mm.
Nukuda ta biyu sahabi ya ce amara na Rasulullahi bi kaza, kaga wannan jam'i kenan.
Mm. Mm.
Nukuda ta uku sahabi ya ce qala rasul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, uku kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ta huɗu sahabi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wannan maratib ne. Amma ta biyar wadda ita ce akwai iskali a cikinta shine ce Kana ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi Na'am.
Irin yadda wannan hadisin da ake ta magana a kansa na Muslim ɗin nan yana faɗa, Abdullahi bin Abbas ya ce ya kasance a zamanin manzo Allah saki uku ana mai da shi ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Ko? To kuma saki ukun nan ana mai da shi ɗaya, ai wata qadiyya ce ta faru da wani mutum wanda zaka ji malamai, hatta Ibn Hazm a cikin Muhalla nasa yayi dogon zance inda ya kawo cewa ai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tambayar shi wannan mutumin cewar saki nawa kai mata, sai ce ai a ce ya saki ta sakin batti batta dalaka.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sai annabi ya kira shi, sai ce saki nawa kake nufi da wannan sakin da kai?
Mm.
Sai ce ya Rasulullahi, ɗaya nake nufi.
Yawwa.
Sai annabi ya masa Allahi ma qasatta illa wahida, zaka rantse da Allah ɗaya kake nufi?
Na'am. Na'am.
Sai Ibn Hazmin da Ibn Arabi suka ce to kaga a nan wajen idan da saki ɗaya, ai saki uku a cikin kalma ɗaya ɗaya ne, to ai lama kana li tahlifihi ma'ana da wannan rantsarwar.
Mm. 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 Da
Allah sa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya inda muka zo, Allah mai da mu lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah.